Alhaji Bashar, ka san ga tarihin siyasa da shugabanci ba a yi mutum guda irin Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ba, domin ya taimaki al'umma kuma ya yi wa jihar Sokoto ayyukan da ba a taɓa irinsu ba.
Ai gaskiya ne, saboda in ka duba ka ga ayyukan da ya yi tun lokacin da yana gwamna, har yanzu ga suna ana ta cin amfanin su. Wai ka ma san abin da ya burge ni game da Alu? Musamman kwamishinan ma'aikatar jin daɗin jama'a, matasa da wasanni na wannan lokaci, wato Ahmad Ali.
Baya ga waɗannan ababe da muka lissafa, Gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi wa jama'ar jihar Sokoto alƙawalin kyautata jin daɗin rayuwa ta fuskar samar da ayyukan yi ga jinsunan jama'ar daban-daban. A ƙarƙashin wannan ɓangare, Gwamna Wamakko ya fito da wani shirin bunƙasa rayuwar matasa marasa aikin yi, inda ake horar da matasa akan sana'o'i daban-daban kuma a ba su jari idan sun kammala karɓar horo. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a fannin inganta rayuwa. An samar da cibiyoyi sukutum a nan cikin babban birnin jiha domin horar da matasa ɗaruruwa da dubbai. Hakanan kuma kowace ƙaramar hukuma faɗin jihar Sokoto akwai wannan cibiya domin ganin matasanmu sun kasance masu amfani ga al'ummanmu. Kwamishinan jin daɗin jama'a na jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu, ya yi ƙarin bayani.
Yayin da mai girma gwamna ke yaƙin neman zaɓe, ɗaya daga cikin matsalolin da aka fuskanta gare shi shine rashin ayyukan ga ɗimbin al'ummar jihar Sokoto, inda ya ƙalubalanci lalle idan aka zaɓe shi zai tabbatar da cewa zaman banza, lalaci da rashin ayyukan ya zama tarihi a jihar Sokoto. Cikin iyawar Allah, bayan an zaɓe shi, ƙirƙiro da wannan sashe ƙarƙashin wannan ma'aikata na samun ɗimbin jama'a Sokoto ayyukan yi. Wannan sashe ya samu mutanen jihar Sokoto ayyukan yi kimanin mutum 30,000 a halin yanzu. Sa'annan kowace ƙaramar hukuma, mai girma gwamna sai ba wannan shiri garaɓasa. Abinda aka garaɓasa, duk ɗalibin da aka ɗauka yana karatu, ƙarshen kowane wata akan ba shi kuɗi domin shi kore ma kanshi bakin shi ƙuda, ya ci abinci, shi jirga-jirga, shi je wajen da ake koyon sana'a. Jihar Sokoto ta zama zakaran gwajin dafi. Gwamnan jihar Sokoto Aliyu Magatakarda Wamakko ya amince da cewa kowane wata na Ramadan, in dai Ramadan ya shigo, to duk ɗimbin al'ummar jihar Sokoto a yi santa daban-daban inda za ka tafi lokacin buɗe baki ya yi, ka zauna, ka sakata, ka buɗe baki, kuma a baka duk wani yanayin abincin da ka san mai hali na iya samu. Da bisa kaza ne, naman rago ne, ƙosai ne, kayan marmari na gona ne, dabino ne, kunu ne, duk wani abinci da haka dibin mai hali na iya samu a gidansa, wanda gwamnati ta tanade shi. Tashi na farko, mai girma gwamna amince aka fitar da kuɗi wajen naira miliyan 50, aka yi santa 35. Shekara ta biyu kuɗi suka koma miliyan 75, suna ta zama 70. Shekara ta uku kuɗi suka kama miliyan 100. Kai, haka dai abin annan yana ci gaba. A shekara 2 da suka gabata, wannan gwamnatin ta ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 11, aka je gidan marayu aka canza fasalinsa, aka ƙara ma gina tsawo, aka tabbatar da tsaro. Sannan ina tabbatar ma gidan marayu na jihar Sokoto, magana nake ma yanzu yana da janarita standby 30 kVA, wanda yake an ka ɗauke wuta da kasan mai hali ta da janarita, ana ɗauke wuta a ta da wuta gidan marayu. Yanzu ma magana nake gaya maka, fayil na tura shi gaban gwamna domin ya amince da a yi borehole a gidan marayu. To abin da a tarihin da nace wannan gwamnati ta bari a gidan marayu, wannan ne karo na farko da gwamnatin jihar Sokoto ƙarshen gwamnatin da Aliyu Magatakarda Wamakko ta shiga gidan marayu, ta aurar da marayu, ta haɗa maraye da marainiya aure, ta haɗa marainiya da wanda ba maraye ba waje, ta ɗauko wanda ba waje ba shigo aure marainiya. Sannan fadar gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna da mataimakinsa da sarkin malamai na jihar Sokoto da wakilin martaba sarkin musulmi aka jagoranci wannan ɗaurin aure. Mata da adda marayu, gwamnatin jiha ta musu gata, an musu kayan ɗaki da kasa ana yama kowa, an sai musu gadaje, an sai musu tukane, An sai musu firijin, an sai musu talabijin, an sai musu duk abin da ka sa ana wanke mace a kai ɗakinta. Maza da a cikin gidan kuma an musu gata, an samu gidaje, an kama musu, an ba su gidaje, sun zuwa tare da matan gama rayu. Akwai wani shiri da aka ƙirƙiro da shi da muka kira a turance Neighborhood Initiative. A Hausa muna faɗi ne aikin taimaka makwabtaka juna, wanda yake mutanenmu su kuma suna ba shi suna nasu wanda suka son faɗi 'yan sanda a wanda yake a taƙaice ba 'yan sanda ba ne, amma dai aiki na da aka yi domin a ga cewa an rage zaman banza a jihar Sokoto. Wannan aiki din na neighborhood a turance aiki na da aka fasara da Hausa hakkin kariyar makwabtaka ko taimaka ma juna a cikin al'umma. Wani shiri ne da aka yi, aka haɗa kai da ma'aikatar jin daɗin jama'a ta jihar Sokoto da kuma wani tsohon kwamandan soja da ya taɓa jagoranta a askarawan soja na jihar Sokoto, retired Brigadier General Taye Federo. Bayan ya zo, mai girma gwamnan jihar Sokoto ya amince aka ɗauko kowane matashi guda 50 a kowace ƙaramar hukuma, in ban da ƙananan hukumomin nan biyu na cikin jihar Sokoto, Sokoto Kudu, Sokoto Arewa, da kowace ta kama mutum 125. Idan ka haɗa jumla ɗinsu za su kama mutum 1,300. Aka horar da su, aka ba su horo na sati 2 a gidan immigration nan jihar Sokoto. An koya musu abubuwa kamar haƙƙin makwabtaka, an koya musu abubuwan kashe wuta, an koya musu abubuwan ceto, an koya musu abubuwa na fannin rayuwa daban-daban. Bayan sun ƙara ansa wannan horo, mun canza fasalinsu, mun canza yanayinsu, muka sake mai su ƙananan hukumomin da muka ɗauko su. Akan sa su kasuwanni su yi gadi, aka kai su asibitoci su taimaka mana, aka kai su tasha su taimaka mana. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, waɗannan matasa ɗin shina ba kowa kuɗi 10,000 ƙarshen wata. Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko a ma'aikatar jin daɗin jama'a da walwala ta jihar Sokoto ta yi ayyuka da yawa waɗanda ka taɓa rayuwa. Idan muka koma ɓangaren wasanni, lokacin da wannan gwamnati ta shigo ta fahimci cewa gwamnatin ta gabata ta riƙon sakainar kashi ga sha'anin wasanni. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya amince da cewa a zauna a canza fasali, a faɗaɗa, a yi gyara gaba ɗaya ga wannan wuri. Ya amince aka ba shi gyara ga wani kamfani da aka kira Cross Sky akan kuɗi naira miliyan 297 domin a faɗa hilin wasa na jihar Sokoto, a buɗa shi, a sa mishi wuta, a sa mishi janarita, a gyara masallaci, a yi makewayi, a sa mishi haki, a sa mishi kujeri, a tabbatar da cewa an faɗaɗa shi ya kai daidai hilin wasa na kowane iri. Ina baka albishir cewa abin da sa hilin wasa na jihar Sokoto ga yanzu ba a wasa da shi, mai girma gwamnan jihar Sokoto ya daɗe da amincewa a sa kiran ƙwararri a zauna abubuwan da suka rage irin tartan, watan haki mai gashi na roba ga hilin wasa na guje-guje da hilin ƙwallo na tsakiya da kuma biyo shed a rumfa da kuma digital board wanda an kai wasa ɗaya a ga ko wanda ya ci da duk wa hitila da komi a zo a sashi domin hilin wasa na Giginya na jihar Sokoto ya zamanto yana iya gwabza duk hilin wasan da a duniya. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya amince da a je a yi hilin wasa na dindin, hilin yi ma 'yan matasa horo da dindindin a ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko a kan kimanin kuɗi naira miliyan 167. Yanzu magana da ka faɗa maka, har cikin ɗakunan da an kai wurin nan wasu sun kai gama an rufe su da kwano.
Turƙa shi. Ranka ya daɗe, ko ana iya samun wanda ka iya maye gurbin Alu?
Ka san Hausawa sun ce, ba rabo da gwani ba, me da kamarsa. Daga cikin waɗanda Alu ya yi aiki da su, akwai wanda ya koyi tarbiyya da yadda ake tafiyar da sha'anin shugabanci. Shi kaɗai zai iya cike gurbinsa. Tunda har Allah ya sa Alu yana nan, kuma shi ne jagoran jam'iyya, da shi da sauran dattijan jam'iyyarmu su sun fi kowa sanin wanda ya cancanta. Saboda ka ji abin da Hausawa sun ce, so ɗaya gujiyar makaho ke kuna.
To wai ranka ya daɗe, wane ne ya cancanta?
Ɗan Barewa.
Ranka ya daɗe, ka sa ni cikin duhu, ban gane ɗan barewa. Ka ba hito ga hili ka bayyana min in gane inda magana ta yi.
Kai, bari in ma kwata filla in hito mutum in magana da kai. Ahmed Aliyu Sokoto, tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, kuma wanda ya taɓa riƙe ma'aikatar lafiya, ya yi kwamishina a ma'aikatar kula da al'umma da matasa kuma da wasanni. Kuma shi kaɗai ya fi kowa cancanta a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Ka ko san barewa ba ta gudu, ɗanta ya kasa ko da rarrafe. Idan akwai wani wanda ya Ahmed Aliyu Sokoto cancanta da zama gwamnan jihar Sokoto, in ka san shi ka gaya min shi.
Ranka ya daɗe, babu shi.
To ina roƙon Allah ya fahimtar da 'ya'yan jam'iyyarmu su fahimci cewa babu wani wanda ya cancanta ya zama gwamnan jihar Sokoto irin Ahmed Aliyu Sokoto.